Ana dai wata ga wata rikici dai da kace na ce tare kuma da ƙaramin hayaniya dai ya ɓarke a masarautar jihar Kano Dabo. Jim kaɗan dai bayan da gwamnan jihar Kano Dabo Abba Kabiru Yusuf ya sauke Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin jihar Kano, ya dawo da mai martaba Sunusi Lamido Sunusi na biyu a matsayin halattaccen sarkin jihar Kano Dabo. Sai dai a halin da ake ciki dai yanzu dai Aminu Ado Bayero shi ma dai ya zo a matsayin shi ma dai sarki ne. Haka zalika dai za dai ku da gwamnan jihar Kano ya ba wa kwamishinan 'yan sanda umarni da ya kama Aminu Ado Bayero a bisa kin bin umarnin gwamnati da kuma kin yadda akan cewa an tsige shi yanzu ba sarki ba ne a jihar Kano Dabo. Haka kuma zalika dai za dai ku yadda mataimakin gwamna yake zargin cewa da Ganduje da Nuhu Ribadu ne suka shigo da tsigaggen sarki zuwa Kano tare da jirage guda biyu da kuma sojojin yaƙi domin a zo a yi abubuwan da ba su kamata ba a jihar Kano. Yayin da dai mataimakin gwamnan ya ce cewa suna nan daren don a gidan sarki, ba za su taɓa tafiya ba sai abin da ya ture bozo daɗi. Kuma kazalika Kano jihar su ne, gwamnan Kano shi yake da iko da 'yan majalisun dokoki da ƙananan hukumomi su suke da ikon tsige sarki da kuma naɗawa. Don haka sun tsige Aminu Ado Bayero, kuma dole ko ana so ko ba a so a karɓi Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sarkin Kano, tunda shi ma baya dai tsige shi aka yi, mutane da dama babu yadda suka iya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, tare kuma da bayyana mana kuma da irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Shin kuna goyon bayan Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sarkin Kano, ko kuma a'a kuna goyon bayan Aminu Ado Bayero? Amma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ganduje da Nuhu Ribadu na da hannu wajen shigowa da tsigaggen sarki zuwa Kano a cewar mataimakin gwamnan jihar Kano. A halin da ake ciki dai yanzu dai tsohon sarkin Kano Malam Aminu Ado Bayero shi ma dai yana nan a fadar Kano yayin da suke yunkurin shiga cikin gidan. Sai dai kuma wasu jami'an tsaro sun hana su, yayin da dai su ma suka zo da tarin jami'an tsaro da kuma jirage guda biyu. Sai dai mataimakin gwamnan jihar Kano ya ce bai san me suke nufi da shigo da wa'innan jami'an tsaron da kuma jirage har guda biyu ba. Mataimakin gwamnan jihar Kano ya tabbatar da cewa Nuhu Ribadu ne ya ba wa tsigaggen sarkin Kano Aminu Ado Bayero jirgi biyu tare da jami'an tsaro don su bankara a shigar da shi masarautar Kano ko da ƙarfi. Ya ce kuma Ganduje ne ya je wajen mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro wato Nuhu Ribadu domin aikata wannan mummunar ɗanyen aiki a jihar Kano. A cewar mataimakin gwamna, duk abin da za mu yi, za mu yi don mu tabbatar da haka bata faru ba. Muna gidan sarki, dukkaninmu jami'an gwamnati ne, muke da iko da jihar Kano, muke da iko da cire sarki ko naɗawa, babu wanda ya isa ya mana shan kai. Muna kira ga masoya a kwantar da hankali kuma a fito a yi dafifi a nuna wa sarki ƙauna, kowa ya naɗe kafar wandonsa don ganin mun hana mana wannan cin kashi da kuma ɗanyen aikin da ake yunkurin gudanarwa a jihar Kano Dabo. Halin da ake ciki dai yanzu dai kusan dai sarki biyu ne za mu ce, da wanda aka tsige da kuma halattaccen sarki wanda gwamna ya daura, domin shi ma a baya dai shi ma tsige shi aka yi. Sai dai kuma rikicin sarauta a Kano ya ɗauki sabon salo bayan da Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda gwamna Abba Kabiru Yusuf ya sauke daga kujerar sarkin Kano kwanaki biyu da suka wuce, ya koma birnin Kano a ranar Juma'a da daddare. Aminu Ado Bayero tare da rakiyar waɗansu magoya bayansa ya sauka filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ke birni, inda bayanai suka nuna cewa ya koma Kano ne domin ya shiga cikin gidan sarki bisa la'akari da cewa maganar cire shi na gaban kuliya, kuma kazalika kotu ta ce ta dakatar. Amma sai dai kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya ce cewa alƙalin da ma ya dakatar da wannan batu ba waya ƙasar, yana Amurka. Sai dai gwamnatin jihar Kano da ta samu bayanai cewa Aminu Ado Bayero zai koma Kano, sai gwamna Abba Kabiru Yusuf da waɗansu ƙusoshin gwamnati suka yi maza da misalin ƙarfe 1 dare a ranar Juma'a suka yi wa Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu rakiya zuwa cikin fadar sarkin Kano. Kuma bayanai sun ce Sarki Muhammadu Sanusi da waɗansu jami'an gwamnati a cikin fadar sarkin Kano suka kwana, wanda har kawo yanzu dai suna nan a ciki. Sai dai a halin yanzu gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya bayar da umarni ga jami'an tsaro da su kamo sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero saboda jawo zaman ɗarɗar a cikin jihar ta Kano. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan ya fitar ta ce gwamnan a matsayinsa na babban mai tsaro a jihar ya umarci kwamishinan 'yan sanda ya kama sarki da aka tuɓe wa rawani ba tare da ɓata lokaci ba saboda ƙoƙarin jawo rikici a cikin jihar Kano Dabo. A da ranar Alhamis ne dai Majalisar Dokokin Kano ta rushe masarautar Kano guda biyar da suka hada da Kano da kuma Bichi, Da Ƙaraye da Gaya da Rano, waɗanda tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta ƙirƙira. Idan ba ku manta ba dai, lokacin da Ganduje ya ƙirƙira waɗannan masarautu, tabbas magoya bayan Sunusi Lamido su ma dai sun iya nasu bakin ƙoƙari da kuma tara tarzoma, amma sakamakon ba su da ƙarfi da kuma cikakken iko, kuma kazalika ba su da sama, shi yasa dai suka yi haƙuri, babu abin da ya fi haƙuri, kuma suka rungumi haƙurin. To fa gashi dai yanzu kuma an koma kan Aminu Ado Bayero, amma kuma ya ƙi haƙura, kuma kazalika wasu suna ƙara ingiza shi. A jiya Juma'a ne dai gwamna ya miƙa wa sabon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu takardar kama aiki, inda kuma sabon sarkin aka ce zai ci gaba da zama a gidan gwamnati har zuwa lokacin da yanayi zai bayu na shiga gidan sarauta. Amma kuma sai aka ga tsohon sarkin wato Aminu Ado Bayero ya dawo Kano a jiya Juma'a da daddare, kuma da yunkurin zai je ya koma gidan sarauta a matsayinsa dai na sarki, sakamakon kotu ta ce a dakatar da umarnin, wanda hakan dai ya sa gwamna da kuma mataimakinsa da wasu makarrabai da kuma 'yan majalisu da kuma shugaban masu rinjaye a majalisun dokoki na jihar Kano suka yi wa Sunusi Lamido Sunusi na biyu rakiya zuwa gidan sarki. Sai dai kuma Aminu Ado Bayero shi ma dai sun shigo tawagarsa, amma kuma an yi yunkurin hana su shiga, wanda har kawo yanzu dai da wayewar safiyar yau dubbannin al'umma sun yi dafifi sun cika masarautar Kano, yayin da dai aka turo wasu jirage guda biyu da kuma tarin jami'an tsaro, wanda dai mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Abdulsalam yake zargin cewa Ganduje ne ya je ya kitsa wani kullakullarsa ga Nuhu Ribadu mai baiwa shugaban ƙasa shawara a fannin harkar tsaro, domin a zo a yi tada hankulan al'ummar jihar Kano, wanda kuma ya ce cewa tabbas ba za su lamunta ba idan Nuhu Ribadu yana takama da cewa shi gwamnati ne, to su ma suna takama da cewa su ma gwamnati ne, kuma kazalika su ma sun fi iko da jihar Kano, domin masarautar Kano tana hannun doka ta ba wa gwamna da kuma 'yan majalisu damar tsige sarki da kuma naɗa wanda suke so. Don haka sun tsige sarki, kuma ba wai sun naɗa wanda suke so ba ne, sun tabbatar da cewa abubuwan da aka gudanar ne a baya an yi shi ne ba bisa tsari ba, an yi shi ne bisa son zuciya, domin an ɗibo abubuwa waɗanda ba su dace da gurbin da aka sanya su ba, aka zo aka ba su mukamai, aka gididi da masarautun Kano. Suka ce sun dawo masarautar Kano da ikonta da kuma ƙarfinta waje ɗaya, tare kuma da kwakwaran bincike akan cewa tabbas tsohon sarki Sunusi Lamido Sunusi na biyu da aka cire shi an yaka ne ba bisa ka'ida ba, kawai bisa son zuciya ne da kuma wasu cika maradai, wanda hakan suka ce su rusa duk wannan masarautu, kuma haka zalika sun dawo da tsigaggen sarki wato Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halattaccen sarki na jihar Kano Dabo. Sai dai kuma Aminu Ado Bayero fa har yanzu dai nuna yake fa kamar shine dai halattaccen sarki a jihar Kano Dabo, yayin da ma dai jagoran Kwankwasiya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya martani akan cewa shi ya ga wannan jiragen yaƙin da ya ga wannan jiragen da kuma tarin jami'an tsaro da aka turo masarautar Kano, ya ce da ma Sambisa aka tura su ko kuma Zamfara ko kuma guraren da suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro domin tabbatar da zaman lafiya da yafi, amma bai kamata su turo jihar Kano ba, domin wannan suna ƙara nuna al'umma cewa fa su fa dama ba talakawa ba ne a gaban su, kawai dai bukatunsu ne a gaban su. Akan bukatunsu za su iya tura koma menene, amma idan bukatun talakawa ne to fa sai suna ci gaba da bawa talakawa haƙuri, kuma suna bayyana akan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su domin tabbatar da zaman lafiya. Shin masu sauraro, ku me za ku iya cewa a matsayin wannan takaddama da ke faruwa?